Kun je masallaci? Liman, da Allah ka dinga lura mana da 'ya'yanmu suna zuwa sallah. In muna barin su a baya muna tahowa, wata rana za su taho da kansu. Ba su saba ba, ba su ji daɗin sallah ba. Da ka ce sallah sai kaga duk wannan ya shiga wani ɗaki, kafin ya fito an yi sallama, wancan ya tsallaka, wancan ya kaza. Bi ɗakin kowa ka tashe shi su yi alwala, ka sako su a gaba. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce ka umarci iyalanka su yi sallah, shi nake so, ba arziki nake so ba. Sallah nake so a dinga yi a gidanka. To in kayi matarka ba ta yi ba, akwai matsala. In kayi ƴaƴanka ba su yi ba, akwai matsala. Me maka gadi, me maka direba, me share maka, ka bar kowa a gidanka baya sallah, in dai musulmi ne, kana da matsala. Yace in sun kai shekara 10 suna wasa da ita, ku fara mangarin su. Mutum ya ga ba abin da kake jin haushi a gurin ɗanka, ba abin da zai ɓata maka rai irin a ce bai sallah ba. Saboda da mutum ya daina sallah ko ya lalata sallah, alaƙarsa da Allah ta lalace. Idan alaƙarka da Allah ta lalace, to duk sauran alaƙoƙin ma sai sun lalace. Shi yasa mata har jarirai suke zuwa da su masallaci. Wata rana wata mata ta zo da ɗanta mai bala'in kuka, ana sallah yana ta ihu. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da wuri, an gama ta da wuri. An ɗauka zai ce, ke matan nan, ke aka kika zo da yaro ya hana mu? Sai ya ce, jama'a, ka ku ga nayi sallah a taƙaice, nayi ta a gajarce. Kukan yaro na jiyo dan tausaya wa uwarsa, ai maza a gama sallah ta lallashe shi, shi yasa na takaita sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungumo Umama yar Zainab, ya taho masallaci da ita, yarinya ya shekara 2, ya zo da ita masallaci. Sai aka tada sallah, yana riƙe da ita. An ɗauka zai aje ta, sai ya kabbara Allahu akbar, ya riƙe ta da hannu ɗaya, ci gaba da karatu. Ya yi ruku'u yana riƙe da ita, ya ɗago yana riƙe da ita, da ya sujjada sai ya aje ta, ya sujjada, ya sujjada, zai miƙe sake ɗaukan abarsa. Jikarsa ce. Ibn Hajar a cikin Fatahil Bari ya ce wannan saƙo Annabi yake nuna mana akan yadda ya kamata mu tausaya wa 'ya'yanmu, mu rungumi 'ya'yanmu, mu ja 'ya'yanmu a jiki, su dinga ganin mu tare da su, su girma idan su yana ganin me muke yi, su saba da shi. Hassan da Husaini yana da a cikin sifatu salatin Nabi. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi sujjada, sai Hassan ya zo ya hau bayansa, sai Husaini ma ya hau bayansa, suka zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki dagowa. Aka daɗe, aka daɗe, aka daɗe, sahabbai suka ga Annabi alaihi salatu wasalam bai dago ba. Sai wani ya dago ya ga me yake faruwa. Can an jima sai yaran suka sauka da kansu. Sai Annabi ya dago, aka karasa sallah. Sai ya ce sahabbai, kar ku ga na tsawaita sujjada ɗazu, ‘'ya'yana ne suka hau bayana. Dan kana sallah liman, yaro ya zo ya ɗane maka a baya, kakka mangare shi. Dan wani yaron ya ga kayi hakan nan sai ya ɗauka doki ne, zai zo ya hau. Hawa zai ba ruwansa. To ka gani? To saboda haka ya ce ‘ya'yana ne suka hau bayana, to ba na so in miƙe su faɗi, ba na so in miƙe su faɗi, shi yasa na haƙura sai da suka sauka dan kansu. Annabi alaihi salatu wasalam yana huɗu ba ranar Juma'a, sai ga Hassan da Husaini sun fito. Sai Annabi ya sako daga mimbar ya je ya ɗauko su. Yace Allah yayi gaskiya da yace inna ma amwalukum wa auladukum fitna. To kun ga wallahi yaran nan ya'ya jikoki na ne, ina son su. Gashi huɗu ba nake muku, amma da na hango su na kasa haƙuri, sai da sauka daga mambari na je na ɗebo su. Wata ran ya aje dan jikansa a nan, jikansa a nan, sai ga wani bakawai ya zo. Sai ga yara akan cinya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai har Rasulullahi, an ba ma yaro haka, mangare su muke. In suka zo cikin manya sai mu kore su. In ka ga manya suna koyaran yara, to tsiya suke yi. Hirar da suke ta batsa ce. Ya ce kai akwai yara, kai ku tashi, ku tashi, za a yi tsiya kenan. Amma in abin arziki kuke yi, yara sun zo sun kewaye ku, wanda ya kalli baba, suna ji, riƙewa suke yi. Yanzu kai kanka duk da shekarunka za ka iya tuno wani abu na shekara 3 ko na shekara 4 aka taɓa faɗa ko aka taɓa aikata a gabanka, baya zubewa. Saboda me yasa ake son yara su zauna da manya? Ku kun gajiya.
Su suna yau. A cikin hirarku da maganganunku da ayyukanku za su koyi rayuwa. Kuna ba su shawara. Shi yasa za a yi majalisi sai a ce wai zaka ji a ce a masallaci ga kwamitin matasa, ga kwamitin dattijai. Ai ba abu bai ba, cakudawa ake yi. Ko kuma a ce shugaban kwamitin matasa dattijo, shugaban kwamitin dattijai matashi. Za ku ga aiki zai kyau. A ce dattijai na yan shekara 70 70, 80 80, shugaban kwamitin nan shekara 20. In aka zo mitin ya kalli idan su sai ce, to me kuke so a yi? Za ce a faɗi naka, ai kai ne yaro, in ka faɗa inda gyara sai mu gyara. Sai ya tashi ya saba da magana a gaban manya. Su kuma waɗancan na'am matasa da aka sa musu dattijo, in aka yi ce ku fara faɗa, in su faɗa ce ai ba haka ake mun aka bi wannan hanyar ta ku faɗa rami za a yi. Mu mun taɓa yi mun ga mun faɗa rami. Sai ya zama wancan dattijon yana gyara ma yaran can tunaninsu, sannan wancan dattijan suna gyara ma wancan matashin tunaninsa. Amma kuka ware matasa ɗabar za su je su wata rana su cire ko su ce wannan tsofaffin wallahi duk ba sa sauri, abin nasu ba gaggawa ba sauri, duk sun ɓata abubuwa, ko cire su zamu yi daga kwamitin ma. To kun basu su kaɗai su je su yi muku ɗanyen aiki. To wannan cakuɗa matasa da manya, Sayyidina Umar shine amirul muminina. Duk duniyan musulunci a lokacin daga gurinsa take karɓar umarni. Sai ce Abdullahi dan Abbas, ka dinga zuwa majalisa. Lokacin shekararsa 12. Sai sahabbai suka ce, ya za ka kawo mana yaro, ga yara can suna wasa? Ya ce wannan ba irin wannan ba ne. Aka zauna dai da shi, kowa na ganin ɗan yaro a majalisa. Sai ranar Sayyidina Umar ya ce, wai wa zai fassara min iza ja'a nasrullahi? Sai wani sahabi ya ce, ita wannan sura ta sauka ne tana gaya mana idan an ci nasara mai ta godiya ga Allah. Wani ya ce kaza, wani ya ce, kowa ya faɗa abin da zai faɗa. Sai waiwa ya ce ma Abdullahi Abbas, kai me zaka ce? Ya ce duk na saba musu. Yace to kai a gurinka me take nuna? Yace tana lallashin mu ne cewa wafatin annabi ya kusa. Domin wanda yake aikin da'awa kuma aka ce koma tasbihi da tahmidi da istighfari, ya gama aiki kenan. Wanda ya gama aiki kuma tafiya zai gurin Allah. Yace wallahi ni ma fassara da ne mata kenan. To ko kun ga dalilin shiga sa majalisa. Yana da fahimta, yana da zaka'i, yana da ganewa. Ba a barin irin su tafi can su fada wani guri. To wannan shine tarbiyya ibadiyya. Sun ce muna koya 'ya'yanmu azumi tun suna 'yan shekara 7, sai mu musu 'yan tsana ta auduga mu ba su suna wasa da ita har lokacin shan ruwa yayi ba tare da sun karya azumi ba. Wannan shine a tarbiyya at-ta'abbudiyya. Ka tashi da bauta a ranka, baka jin nauyin sallah, baka jin nauyin kaza. Na uku, a tarbiyya al-akhlaqiyya. Al-akhlaq, hali mai kyau. Koya mutum gaskiya, don ba abin da yake rusa mutum a duniya irin ƙarya. Malami mai ƙarya, ɗan kasuwa mai ƙarya, ɗan siyasa mai ƙarya, ma'aikaci mai ƙarya, mai sana'a mai ƙarya. To tun suna yara ake mammarin su akan ƙarya. Akwai wata kakan wala in kai ƙarya in ta haka kai maka wani rankwashi aka sai ka yi kwana biyu kanka yana ciwo. Ta ce ba na son ƙarya, ba na son ƙarya, gaya mun gaskiya ko kai kai. Amma yanzu ƙarya a bakin malamai, a bakin limamai, bakin alƙalai, a bakin shugabanni, a bakin 'yan kasuwa, a bakin dattijai, saboda haka yara ma sun iya. Mace ce ta yi haka, ta ce wa ɗanta ungo, sai manzo Allah ce me zaki bashi? Ta ce dabino ne. Ya ce da an rubuta cikin maƙaryata mayaudara. Da ya taho ɗin nan hakan nan da kika yi ba komai, yana zuwa kika kama masa hannu, goban kika yi haka zai haka. Me yake cewa? Maƙaryaciya ce ke. Saboda ka yaranmu suna koyon wasu ƙananan abubuwa da muke renawa daga gare mu, sai su je su faɗaɗa shi sai ya zama mummuna. Mai ƙarya ɗan wuta, kaga ba hadisi ba aya, kawai sai a ce maka kai mai ƙarya fa ɗan wuta ne. Ƙarya zagin Allah, ramin ƙarya ƙwararre ne. Mai ƙarya fa ko a ruwa gumi yake. Ƙarya fa fure take ba ta yaya. Suka ce idan mutum ya yi ƙarya yana yaro sai a guje shi wajen sati guda ba a magana da shi sai ya tuba. Saboda tarbiyya akan akhlaq, akwai mutum tausayi, akwai masa kyauta.
Almajiri zai bara, sai a ce raba tuwonka ka bashi rabi, dan a saba maka da taimakawa wani, ko a ce kira shi ya zo ku zauna ku ci. An yi wannan zamanin fa da almajiri zai bara a gidanku, baba ka ta ce ka raba tuwonka ka bashi rabi, ko ka kira shi ya zauna ku ci. Baka san abin da Allah zai mai da shi gaba ba. Ba a wulaƙanta jama'a. An yi lokacin da ake shimfiɗa tabarmi a unguwanni, duk wanda zai wuce ya zo ya wanke hannunsa ya ci abinci. Yanzu fa an yi lokacin za a aje tire a zuba abincin gaba ɗaya, kowa ya wanke hannunsa da buta, a sa hannu a ci tare. Duk waɗannan halayen hankali hankali suna tafiya. Al-akhlaq, al-akhlaq, su kansu akhlaq, ko baka da jari, jari ne. Yanzu aka samu mai gaskiya, gaskiya ai jari ce. In aka samu mai amana, amanan jari ne. Aka samu mai cika alkawari, cika alkawarin jari ne. In aka samu jajirtacce, jajircewa jari ce. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Mai ƙarfi mai amana ake ba aiki. Saboda a tarbiyya al-akhlaqiyya kenan, halayen mu su zamo masu kyau, nagartattu. Inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. An turo ni ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin koya hali mai kyau. Yanzu kai da a ce kafin zuwan annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya wani mutum magana ba daidai ba, in ya zo ya ce shi annabi ne, za su yadda? Amma sai ya ce musu, jama'a, menene ni a gurinku? Suka ce as-sadiqul amin, kai mai gaskiya ne, kai amintacce ne. Ya ce to Allah ya aiko ni. Ashe tasirin halinsa mai kyau ne ya jawo aka yarda da annabtarsa. To ko wa'azi kake, ko karantarwa kake, ko siyasa kake, ko sana'a kake yi, idan kana da gaskiya da amana zaka ga jama'a suna son ka. Ko malanta kake, ko siyasa kake, ko aikin gwamnati kake yi, ko kasuwanci kake, da an rasa ka da gaskiya da amana sai ka ga ana gudunka. Saboda waɗannan halaye da manzon Allah ya koyar, yanzu fan kana cika alƙawari sai a ce bature. Bature ne. In ka ce 8 zai zo 8, to ya zama bature. Wannan fa zagin kanmu muke. Wai mai cika alƙawari shine bature. Ai wannan dan boko ne. In fa ya ce 8, 8 din. 8 yana ƙofar gidanka, ya ce bature. Eh, wato shi bature ne yake da wannan halin. Halin manzo Allah ne fa. An taɓa alƙawari da shi, ya zo ya zauna a gurin. Kafin mutum ya ma manta, ya ta zama a gurin yana jiransa. Su yanzu ai a duniya aka ce maka ka zo 8, ka zo 8 ɗin, ba fa wani aikin kirki kai ba. Dama 8 ɗin ya kamata ka zo, to me kai wani? African time, la hawla wala quwwata illa billah. In an ce 8 to 11, awa 3 zaka ƙara. Sai ce kai ai ba za a fara 8 ɗin ba sai 11. Wannan hali ne mummuna, akara makalla. Tarbiya al.